Farautar waɗanda suka aikata wannan hari. Gwamna Abdulrahman Abdulrazak dai ya bayyana al'amarin a matsayin tashin hankali kuma abin ban tsoro da kyama, har ma ya buƙaci jami'an tsaro da su zaƙulo waɗanda suka aikata kisan, ya kuma tabbatarwa da jama'ar jihar cewar za a kama waɗanda suka kai harin.
A wani labarin kuwa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya jaddada cewa biyan kuɗin fansa laifi ne a Najeriya. Adejobi ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da gidan talabijin a jiya, yayin da yake tsokaci kan sace ɗalibai da malami da kuma direban su da aka yi a jihar Ekiti. Ya koka da cewa iyalan mutanen da aka sace ba sa neman jami'an tsaro a mafi yawan lokuta, saboda masu garkuwa da mutane suna yin wasu wasa da tunaninsu ta hanyar barazanar kashe waɗanda aka yi garkuwa da su. Adejobi ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a ceto waɗanda al'amarin ya ritsa da su ba tare da jin rauni ba. Ya kuma ƙara da cewa motoci da ke ɗauke da baƙin gilashi ba tare da izini ba na taimakawa wajen ayyukan garkuwa da mutane da kuma laifuka a ƙasar nan, inda ya alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba rundunar za ta daƙile irin waɗannan motocin.
To ana kuwa, babban sifetin janar na 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarni a hana zirga-zirga a jihohi guda 26 gabanin sake zaɓe na cike gibi da za a yi a gobe Asabar. A wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar ranar Alhamis a Abuja, ya bayyana cewa dokar hana fitar ta shafi dukkanin wani nau'i na zirga-zirga ta ababen hawa akan tituna da hanyoyin ruwa da sauran hanyoyin sufuri a sassan jihohin. Ya bayyana cewa dokar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 12 na dare da ke tafe zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranar zaɓen a dukkanin jihohin da za a gudanar da zaɓen. Ya kara da cewar akwai muhimmancin da ke akwai daga na gaske wanda za a tabbatar da cewar an ba da fifiko na tsame waɗanda suke gudanar da muhimman ayyuka daga wannan takunkumi na takaita zirga-zirga a gobe. Jihohin da abin ya shafa dai sun haɗar da Kano da Ebonyi, sai jihar Yobe da Kebbi da Lagos da Ondo da Taraba da jihar Benue da Borno. Haka kuma akwai Kaduna da Plateau da Akwa Ibom da jihar Anambra da Cross River da Delta da Enugu da jihar Jigawa, sai jihar Katsina da Adamawa da jihar Bauchi da Bayelsa da Nasarawa da jihar Niger, har ma da jihar Oyo da Sokoto da kuma jihar Zamfara.
A nan kuma, kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina Aliyu Musa a ranar Alhamis ya ce 'yan sanda sun fara binciken waɗanda suka yi sanadiyar kona gida da motar wani Mani Abubakar a daren ranar Talata bisa zargin batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gidan yana ƙauyen Sabon Garin Alhaji Yahuza, ƙaramar hukumar Batagarawa a jihar Katsina. Wasu masu zanga-zangar sun ƙone gidan da motar Abubakar da misalin ƙarfe 8 na dare ranar Talata bisa zargin sa da batanci a wani jawabi da ya yi a shafinsa na Facebook. Rundunar ta ce jami'an ta karamar hukumar ne suka shiga tsakani a daren ranar domin kawar da tashin hankali a cikin al'umma.
Ta nan kuwa, 'yan sanda a jihar Akwa Ibom sun fara gudanar da bincike akan wani mummunan kisa da waɗansu 'yan bindiga suka yi wani jami'in ɗan sanda mai suna Osang. An da fille kan Osang ne a lokacin da maharan suka kai farmaki gidansa da ke kan titin Enan a Faha a yankin inda kuma ya kasance birnin Uyo na jihar ta Akwa Ibom a daren ranar Laraba. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Odiko Macdon ya wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin, ya bayyana al'amarin a matsayin abin takaici.
Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnatin sa na bibiyar laifukan zargin karkatar da sama da naira biliyan 5 a gwamnatin da ta shuɗe a lokuta daban-daban. Gwamna Yusuf, wanda mataimakin sa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya wakilta, ya bayyana haka a wata ziyarar ban girma da tawagar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta kai masa. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na mataimakin gwamnan Ibrahim Garba Shu'aibu ya fitar a ranar Alhamis ta ce ayyukan da ake zargin ayi badakalar sun haɗar da naira biliyan 4 da aka bunkaɗo ta hannun kamfanin samar da kayan noma da takin zamanin jihar Kano Kasko. Sauran sun haɗar da naira biliyan 1 da ake zargin an wawure da sunan gyara tituna guda 30 a cikin birni, da kuma naira miliyan 436 da sunan siyo gidajen sauro a dogon lokaci.
To nan kuwa, waɗansu sababbin ma'aikata da aka ɗauka aiki a asibitin koyarwa na Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile Ife a jihar Osun sun gudanar da zanga-zangar lumana a jiya, biyo bayan matakin da hukumar asibitin ta ɗauka na korarsu. Masu zanga-zangar, waɗanda suke ɗauke da kwalaye da rubuce-rubuce daban-daban, sun buƙaci a biya su diya bayan da suka aiki na tsawon watanni 14 kafin a kore su daga bakin aikin. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Larabar makon nan, hukumar gudanarwa ta asibitin ta bayyana cewa ta riƙe mutane 68 tare da korar sauran ma'aikatan kusan 2,000 da aka ɗauka aiki ta hanyar badakalar ɗaukar ma'aikata daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 ta Takardar ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amince da ɗaukar ma'aikata guda 450 ne kawai a lokacin da aka yi badakalar ɗaukar ma'aikatan sama da 2,000. A bisa rashin jin daɗin matakin salamar tasu, ma'aikatan dai da abin ya shafa sun mamaye ƙofar asibitin, sun kuma buƙaci a biya su haƙoƙinsu na tsawon wata 14 da aka ɗauke su aiki.
A wannan kuma, gwamnatin tarayya ta gargaɗi jihohi da ƙananan hukumomi da su kauce wa karɓar kuɗaɗen masarautu da haraji daga hannun masu haƙar ma'adinai masu lasisi da ke aiki a yankunan su. Ministan ma'adinai Dele Alake shine wannan gargaɗin a Kaduna, inda ya ce gwamnatin tarayya na bin masu haƙar ma'adinai bashin sama da naira tiriliyan 2. Alake, wanda muƙaddashin jami'in kula da ma'adinai na shiyar arewa maso yamma Usman Ali wakilta a ranar Alhamis, ya gana da 'yan ƙungiyar dillalan ma'adinai a Kaduna, inda ya ce a Kaduna kaɗai gwamnati na bin masu harkar ma'adinai bashin sama da naira biliyan 300, don haka ya umarce su da su riƙa biya da kwata.
Ta nan kuwa, gwamnoni da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ranar Alhamis sun koka dangane da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan, inda suka kira ga gwamnatin tarayya ta kirkiro da 'yan sandan jihohi a Najeriya. Sun dage akan cewa idan har Najeriya ta shawo kan kalubalen tsaro, dole ne a raba tsarin 'yan sanda da ke ake da su a yanzu domin ba da dama a kafa rundunar 'yan sanda ta jihohi a faɗin ƙasar nan. Gwamnonin PDP sun yi magana ne a Jos ranar Alhamis lokacin da suka ziyarci gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato a sakamakon matsaloli da ake fuskanta a jihar na tsaro a baya-bayan nan. Sun sanar da bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda harin ya ritsa da su a can jihar ta Filato.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. A dakace mu. Madalla mai sauraro, bar kamar dawa. Za ka iya kasance da mu kai tsaye ta hanyar kalmar ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1, har ma da turo da sakonninka ta shafa mana Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Fashewar iskar gas a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, ta yi ajalin mutane biyu tare da raunata ɗaruruwan mutane. Kakakin gwamnatin ƙasar Isaac Mwaura ya ce fashewar ta faru ne a kamfanin Containers Limited da ke kusa da Kaborosa a Embakasi. Ya ce kamfanin na aikin zuba iskar gas ne a lokacin da gobara ta tashi, kuma mutane da dama sun samu raunuka aka garzaya da su asibiti. A cewarsa, har yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba, inda ya shawarci jama'a da su kaucewa faruwar al'amarin yayin da ake ci gaba da aikin ceto, ciki har da injinin kashe gobara da aka tura yankin. An bayyana cewa gobarar ta bazu a wasu gidaje da dama, al'amarin da yasa ake fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya karuwa.
To, babbar kotun tarayya da ke Lagos a jiya Alhamis ta yanke wa wata 'yar fim mai suna Oluwa da Sarimi ba hukuncin ɗaurin watanni 6 kenan a gidan yari a bisa samunta da laifin yin liƙi da kuma taka sabbin takardun kuɗi na naira a wani taron jama'a da kai a jihar ta Lagos. Ta ranar 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 da ta gabata ne hukumar EFCC ta shiyar Lagos ta gurfanar da ita a gaban kotu a bisa tuhume-tuhume guda biyu, inda ta ki amsa laifinta a lokacin. Daga baya dai ta an bayar da belinta a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 a zaman da aka ci gaba da sauraron kara a ranar Alhamis. Omosoyin dai ta sauya matsayarta daga kin amsa laifi zuwa amsa laifin biyo bayan kwararan hujjoji da aka gabatar mata. A hukuncin da ya yanke dai, mai shari'a Chukwuku Aneke ya yankewa wadda ake kara hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 6 daga ranar Alhamis tare da zaɓin biyan tare 300,000.
'Yar wasar gaba ta Super Falcons Asisat Oshoala ta yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar mata ta Barcelona a wani sako da ta wallafa a shafinta na Instagram a ranar Alhamis, yayin da ta tabbatar da ficewa daga ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata ta BFC. Oshoala ta kammala komawa BFC a ranar Alhamis bayan ta ƙulla yarjejeniyar shekaru 2 tare da zaɓin ƙarin shekara kan kuɗi dala 162. Tsohuwar 'yar wasan Liverpool da Arsenal ta koma Barcelona na dindindin kan kwantaragin shekaru 3 bayan aro daga Dalian Quanjian ta ƙasar China a shekarar 2019. Ta ci gaba da buga wasanni 162 a dukkanin wasannin da ta buga a ƙungiyar, inda ta ci ƙwallaye 117.